Nake so dama na faɗakar da mutane a kai. Akwai abin da idan kin je gurin irin malamai masu addu'a sun miki addu'a a kai, ba laifi ba ne. Mun gane? In za su yi miki wani addu'a a kai ko wani aiki wanda zai zama ba laifi ba ne yinsa a addini. Wannan mata da ta ce ta yi mafarkin 'ya'yanta biyu tana tafiya da su a hannunta, a mace da namiji, macen tana da aure, namijin kuma saurayi ne haka. Sai ta mafarki sojoji haka wai sun tura macen ko?
Kawai gani tai an tura shi.
Sai ta yi kawai an tura ita macen a ruwa. Suna ƙoƙarin ciro macen sai ta ga namijin ma an tura shi a ruwa ya fada. So sai dai wani mutum ya zo ya yi ta iya bakin ƙoƙari ya tsaya ya ciro shi. To ita kuma macen ba su ga an ciro ta ba. Ta ce to kuma bayan an yi mafarkin a kuma zahiri normal, shi ɗan nata yana yankin kudanci yanzu haka, yana irin kamar sana'a, to amma baya dawowa ya zo ya ganta. Ƙarshen magana abin da yake faruwa har harshensa yana ƙoƙarin ya karye ya zama irin na ƙabilun gurin. Wato akwai abin da nake so na faɗakar a kai. Abu biyu zuwa uku. Na farko, mace da kike zanna a gida, mijinki ba kya jin daɗin zama da shi, kuma a baya miki abin da kike so, kuma alhalin ba wata kishiya ne da ke wadda ta hana shi sakewa ko wani abu ba. To ba laifi ba ne fa in kina da wani wadda zai iya miki addu'a don mijin ya zama kin dawo kina jin daɗinsa, ba laifi ba ne. Addu'a fa, amma ba wani abu da za a zo a yi ta shiga da fice har a je a yi bokanci ba. Inda wani wanda zai taya ki da addu'a, mijin ya zama kina zaune da shi a yadda kike so, ba kina juya shi ba, ku fahimci magana. Saboda wasu an ce mijin ana zanne da shi a yadda ake so, sai ta dinga tunanin wai sai ta zama tana cewa yayi yana yi. A'a, miji ya zama zai taimake ka, abunka wanda ya zama na haƙƙinsa ne ya sauke ma zai sauke ma, ai wannan shine miji, ko ba haka ba ne? To ba laifi ba ne don kin yi addu'a ko kin sa an miki addu'a a wannan. Abu na biyu, mata da suke da 'ya'ya, ɗanki ya fita ya bar gari ya koma wani yanki da zama, akwai wani abu da ake cewa wai kiranye ko? To wallahi in kina da hanyar da za a yi miki wannan kiranyen, ki sa a masa dan ya dawo ya ganki ko ya dinga zuwa yana baki kula ko wani abu. Ai ba za ki haifa wa iska mutane ba. Za ki haifi ɗanki a iska wasu su je su dinga amfanuwa da shi ne? Kina raye? Yaushe ne za ki bari ɗanki ya tafi wani guri ya je ya zanna a cikin ƙabilun da ba mamaki ma musulman cikinsu 'yan kaɗan ne? Duk abin da ya samu ya ƙare a nan ya lalace. Ba laifi ba ne wannan uwar za ta iya, wannan kafin fassara mafarki ne, za ta iya zuwa ta biya kuɗi ko wani abu mutane su mata abin da ɗan zai dawo ya dinga ganinta, saboda ta ce ya yi shekaru bai dawo ya ganta ba. Don Allah don annabi, yaya za a yi ki nutsu? Ko yana kiran ki a waya ba za ki samu abin da kike so ba. Idan an dawo ta ɓangaren fassara mafarki kuma, ana nuna mata duka 'ya'ya biyun nata masifa tana ƙoƙarin samun su ne. An gane? Macen da aka tura a ruwan yanzu haka a bincika za a samu macen tana cikin damuwa ta rayuwa da wasu matsaltsalu, saboda ta fada masifa, shine wannan fadawa ruwan ko tura ta ruwan da aka yi. An gane? A yi ƙoƙarin addu'a da yadda dai ya kamata a yi aje a duba lamarinta a ciro ta. In kuma ba ta fada masifar ba, to a yi ƙoƙari wajen yi mata addu'o'i da sadaka, kuma ita ma a mata waya a sa ta ta dinga yi. Lalle za ta fada matsala a rayuwarta. An fahimta ko matsalar fitarta zai ba da wahala. Shi yasa Allah ya faɗakar da uwar cewa ‘yarta za ta samu wata matsala, ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Sannan shi ba namijin da aka ga ya faɗa ruwan an ciro shi, shi wannan faɗawa ruwan ana nuna namijin ya faɗa masifa ne yanzu haka shi ma.
Na rashin zamansa da uwar, da rashin dawowa ɗin da yake, da rashin abubuwan da ya kamata. Amma wannan mutumin da ya ciro shi, idan ta gane fuskarsa, to ana so ta je gurin wannan mutumin ta ce taya ta da addu'a. A fahimta? Shi ne mutumin da zai fito mata da matsala, shi zai juyo da hankalin ɗan ya dawo. An gane? In kuma bata gane shi ba, to ta nemi wani mutum wanda zai iya mata a ta nemi wani mutum wanda zai iya mata agaji da taimako, ya juyo da hankalin ɗan ya dawo gida, ɗan ya dawo gida yanda zai taimake ta. Wannan ba laifi ba ne. Mun fahimta? Ke ne da ɗanki, kya haifi ɗan ya je ya dinga zama baya kusa da ke, ba za a so ba. Don haka duk iya bakin ƙoƙarin da ita za ta yi, ta yi. Wallahi ni ma ina goyon baya, saboda abin bai saba wa shari'a ba. Abin bai saba wa shari'a ba. Ta juyo da hankalin ɗanta ya zo gurin da take, ko da kuwa ba zai bata komai ba, za ta ji daɗi. Ai iyaye mata, kai duka iyaye ma, idan suna kallon 'ya'yansu ko ɗan bai ba su komai ba, suna jin daɗi. To don haka wannan kar ta tsaya. Matsalar ku shine idan an faɗa wannan maganar, sai ka ga mace ta ce wai to shi kenan zan je ne ta addu'a, in ta yi sallah sai ta ɗaga hannu ta ɗan yi addu'a, shi kenan. Gobe ma in ta yi sallah haka, jibi ma wai tana addu'a. Wannan nan addu'a take yi, addu'a take, masha Allah, amma ba addu'a da ake so ba. Haba, idan ba za ki iya kai wa wani malami ko wani mutum ya juyo miki da hankalin ɗan ya dawo gurinki ba, bari in ba da sirri yadda ya kamata a yi. An fahimta? Idan ita ba za ta iya ba, ta ba ta kai kuɗi wasu su bata ba, ba fa a kamun bani ba na yi. An fahimta? Abinda ake so ta samu guri ta cire lokaci, kamar da daddaren wannan azumi, a kullum a batai-batai na fila raka'a 20 a batai ba fa. In kuma za ta iya son samu ta dinga yin raka'a 50 ko? An fahimta? Raka'a 50 ɗin ba sai lokaci ɗaya ba, za a iya yi a yi a huta, a yi a huta. Mun gane? Ta yi wasu raka'o'i kamar raka'a 200 tana mai roƙon Allah cewa ka juyo da hankalin wani ya dawo garinsu, ya dawo gun da muke, ya zo ya zanna. In Allah ya so ya yadda za ta ga abin mamaki. Ta yi wa'innan nafilfilin duk lokacin da ta idar da nafilar ta karanta wannan ayar innahu ala raji'ihi laqadir. Duk ƙarshen dindu bayan nafila raka'a biyu ta yi innahu ala raji'ihi laqadir ɗin ƙafa bakwai. Insha Allah za ta ga abin mamaki, dan zai dawo wallahi. Amma yaushe yaushe ka haifi ɗa har ya ji harshen sai fara juyawa na wata ƙabila, sakacin yayi yawa, Allah ya kiyaye. A na'am. Kamfanin surutu a ɗan mana shiru da Allah. Yawwa, na'am.
Wannan kuma mace ce ta yi mafarki tana gini, amma ba da hannunta take yi ba, an dai nuna mata ginin an ce nata ne. Daga baya sai ta ga bene ne amma ba a ƙarasa shi ba. Kuma amma daga baya wai har ta gani sun shiga da mijinta, sai da suka shiga cikin gidan na ko sun kuma rayuwa can dai, sai ya ce wai ta fita ta bar gidan. Sai daga baya ta fito sai ta ga mutane a ƙofar gidan da yawa haka kamar dai kasuwa.
A wannan mace ce ta yi mafarki kamar tana yin gini, ma'ana ana mata ginin gida. Bacin an gama ginin gidan, ginin gidan ya yi nisa har ma ta ga an kammala ginin gidan, an shiga cikin gidan, ma'ana har sun tare gidan ita da mijinta. Sai kuma ta yi mafarkin, a cikin mafarkin sai kuma mijin bayan suna zanne a gidan sai mijin ya ce ta fita ta bar gidan ko sai ya kamko sai ya kore ta. To sai ta fito ta ga mutane da yawa a waje. Allah ya taimaka. La'alla matar irin matan mutane wadda suka zama sun ɗan sha fama rayuwa ne, daga baya kuma mijin ya zo ya samu wadata ƙwarai ko rufin asiri.
Ta ana nuna mata cewa idan bata mai da hankali da addu'a da tsayuwa akan kafarta ba, da ita aka sha wahala, amma fa ana kan jin daɗin za a kore ta. Mun gani? A ma'ana ana nuna mata dai cewa ta ci gaba da addu'a sosai, lalle lalle abu za ta yi ɗawainiya na shirya abubuwan rayuwa da kusan gina wani alkhairi, shine kamar gina gidan. Za ta gina wani abu, shine wannan wadatar da mijin zai samu, za a yi famar da ita, amma a ƙarshe lokacin da kuma abubuwa suka kankama, abin zai zama barazana gare ta. Don haka ta mai da hankali, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. A kusan shi dama kamar yadda nake faɗa, mafarki saƙo ne na Allah zuwa gabawa. E mana wani lokaci wani abin idan baka mai da hankali ba, in aka kai mafarkin sakata wannan shirman mafarki ne, wataran sai ka ga abin exactly ya faru. Ta ana nuna ma kayan gani, an nuna maka zai faru, baka yi addu'a ba, to abin dole ya faru. Wannan shine dama alkawarin da muka yi, za mu amsa tambayoyi uku ne, kuma Allah ya amince mun amsa uku, ko kuma haka ba?
Haka ne.
Yawwa, to insha Allah za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa.
Amma da akwai wacce wai tun daga Tandama Lawan ta zo ta wallahi can ciki, kuma yau ma daga makaranta ta wuce ta zo nan wajen din, ai akwai amsa mata na.
Ok, wai akwai wata tun daga cikin Tandare ta fito ta zo, kuma yau ma daga makaranta ta fito ta zo, a kuma ba amsa tambayar ta ba, tana so a yi haƙuri a amsa mata tambayar ta. Ukun ne alkawari ya eh, ukun ne alkawari. So abin da yake faruwa shine, ai ina ga wanda suke zuwa daga nisan gurare a nan ba za su irgu ba. Allah dai ya taimake mu. Amma kenan kina nufin mun amsa mata gobe za ta zo gurin karatun ba? Ba shi ne karatun ba. In an amsa mata gobe za ta zo. Dama ita tambayar ta zo ba ya amsa mata ko? Karanta tambayar, in mun ji ba za ta ba da lokaci ba sai mu amsa mata.
Wai ta yi mafarki ne tana karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Simple abu kenan ai. Kawai wannan shine ta mafarkin. Ta ana nuna mata akwai mutanen da suke takura mata ko suke zaluntar ta ko tana cikin damuwa. Sirrin da zai fidda ita daga cikin damuwa shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Damuwar ko ta kuɗi ce, ta yawaita yin Allah da matsalar za ta kauce.
Sannan washe gari.
A'a, ɗaya zan amsa. Ita kaɗai ta tambaya biyu, to na amsa ɗaya, gobe ta zo ta ci ɗayar insha Allah. A kamar yadda na faɗa, ina mai ƙara jaddada wa mutane cewa su yi iya bakin ƙoƙari gobe in Allah ya yarda mu fito da wuri. In Allah ya yarda ina fatan gobe ba za mu yi lattin fara karatu ba. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari kamar 9:30 a taran namu insha Allahu mu yi ƙoƙarin farawa zuwa 9:10 ya zama mun fara karatu insha Allah. San samu taran ma, to Allah ya amince.
Allah ya ƙara lafiya.
Saboda abubuwan da suke dan tsere ne din Allah yadda na samu saukin su. Wannan shi ne, wallahu a'lam. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga alhamdulillah karatun gaba ɗaya, jimillar karatun yau ba mai karatun da ya fice awa ɗaya ba. Ya kai ma kenan ko? Ku karanta qul huwallahu uku ga iyayenmu da malamanmu, Allah ya ji kansu. Falaki da nasi, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, bala'i, tsautsayi da asara, Allah ya kiyaye. Allahumma ya shafi kafa 19 ga wan bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Marasa lafiyanmu da suke gida da asibiti, ni ma ina fama da mura, Allah ya bani sauƙi. Dukkan mu Allah ya ba mu lafiya.